أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, hijira 1441. Akwai wasu tambayoyi da aka kawo. Akwai wacce ta ce ƙawarta ta yi aure mako 2, yanzu matsalar ta sau biyu mijinta yana karya musu azumi. Ta hanyar kusantarta a cikin azumi, ta rasa yadda za ta yi, abin ya ci tura, take neman shawara ko ta koma gida ta dawo, sannan kuma ya matsayin azumin da suka karya sau biyu. Azumin da suka karya sau biyu kan hukuncinsa sun saba wa Ubangiji Subhanahu wata'ala, tunda sun karya azumi da gangan. Kuma kamar yadda aka sani, za a rama azumin nan, kuma za a yi kafara azumi 60 ta ko ciyar da miskinai 60 kowannensu, tare da kuma gafara, neman gafara daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala wani sabo da aka yi. Kuma shawara shine ya kamata a kiyaye wannan, shi miji da tsoron Allah. Idan ba zai iya haƙura ba, ya dinga fita daga gidan, ya dawo lokacin buɗe baki. Wannan shine abin da ya fi sauƙi. Yawanci a da su mahaifa sukan yi wannan tunanin, musamman idan aure ne na saurayi da budurwa, sukan kiyayi yin auren nan dab da azumi saboda gudun irin wannan. Wani sa'in da akwai kuruciya, ba mu san shekarun wacce ake magana ba ko shekarun mijin nata ba, mamaki yara ne matasa da kuruciya a kansu, amma sun kai lokacin da ya kamata su san cewa karya azumi da gangan ba ƙaramin sabo ba ne, ya kamata su kiyaye, a daina daga wannan, a kiyaye. Ba zan ce ta koma gidan mijinta ba, tunda abu ne wanda ba zai gagara ba. Ba zan ce ta koma gidan iyayenta ba, ba zai gagara ba. Shi da safe in ya tashi ya fita, ya tafi masallaci, ko ya je ya karatu, ko ya je addu'a, ko yake yanzu ga ana lockdown a Kano, ba sani ba ko da akwai inda za shi, ya fito ƙofar gida ya samu Qur'ani ya karatu, ya zikiri har zuwa sanda lokacin buɗe baki. Wannan shine fi sauƙi. Wata ta ce tana da aljannu, kusan kullum tana mafarki sun sadu da ita, ko zan ba ta shawara? Ni ban san harkar aljannu ba, na san dai aljannu gaskiya ne, kuma na san akwai addu'o'i na ruqiyya da ake yi na gaskiya daga Qur'ani wanda ake raba mutum da mugayen aljanu idan masu cutar da shi. Saboda haka abin da zan ba da shawara, a nemi waɗanda suke da wannan ilimi, waɗanda za su taimaka da addu'o'i su raba ta. Ita kuma ta yawaita karatun Alƙur'ani, musamman Suratul Baqara, Suratul Yasin. Ina san akwai maganganu malamai suka yi a kansu. A yawaita karatun Qur'ani, a yawaita zikiri, a yawaita neman tsari da kula uzan nan da ake yi lokacin kwanciya, addu'o'in kwanciya, Ayatul Kursiyu, Laqad Ja'akum, da Suratul Ikhlasi da Falaki da Nasi, da duk addu'o'in da ake bayarwa na tsari da ake kafa a kwanta, a yawaita yin su, da Li'ilafi Quraish, duk abubuwa ne wanda malamai sun kawo su. Allah Ubangiji ya yi mana muwafaka, Allah ya ba da lafiya, Allah ya tsare. To, jiya mun fara karatu, mun kawo hujjojin malamai saboda an kawo matsala. Matsalar ita ce, shin bawa wanda ya saɓa wa Allah ya tuba ya fi alkhairi, ya fi falala, ya fi ɗaukaka a wajen Allah akan wanda bai saba ba aslan, ko kuwa wanda ya saba shine ya fi da wanda ya saba, ko wanda bai saban ba shine ya fi? To, mun kawo hujjojin malamai da suka ce wanda bai saba wa Ubangiji ba ya fi wanda ya saba sannan ya tuba.
Kuma an kawo fuska wajen guda 10 da suka kawo hujjojinsu. To, faɗakarwa, amfanin irin wannan karatun ba karatu ake kawai don saboda a tsaya ana aunawa wane ne wane ne bai ba. Abin da ake so shine a dinga sauraro mai malamai suka ce. Saboda mutumin da ya aikata zunubi, a cikin aikata zunubin nan yana cikin fushin Allah, yana cikin faɗuwar daraja a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ɗauka wa kansa illoli da yawa da suke da tasiri wanda zai iya kai shi ko ga azaba a wuta, ko ga wata musiba ta hau kansa don ya samu kafara, ko da rasa wani aikinsa na lada wanda ya aikata. Kuma ya danganta ma akan irin zunubin. Akwai zunubin da mutum zai aikata, za a samu Allah ya ce Allah ya la'anci wanda ya aikata wannan, ko Allah yana fushi da wanda ya aikata wannan, ko Allah ya tsinewa wanda ya aikata wannan, ko wanda ya aikata kaza Allah zai masa azaba mai girma ko azaba mai raɗaɗi. To irin waɗannan tashin hankali na wa'idi da ukuba bai kamata mutum ya jefa kansa a ciki ba. Ala kulli halin mutum ya ce bari zai aikata, ai idan ya tuba zai samu waraka daga wannan. Haka kuma akwai zunubin da yake shi ana ganin sa ƙarami ne. Mutane ana cewa a ce a wannan sagira ne, wannan ƙaramin zunubi ne. Amma kamar yadda muka magana a babin muhasaba, idan aka duba girman wanda ya hana ka ka aikata, ƙaramin zunubi sai zama babba. Idan kai ƙaramin zunubi ka haɗa shi da izgili da rashin kunya da raina lamarin Allah, ka ga to Allah ya hana, misali Allah ya hana gulma ko Allah ya hana ƙarya, to dan dai ƙarya da ne, ai wannan ba wani abu ne. Wato ka nuna baka ga girman Allah da ya hana ka ba, ka kalla abu da ke kuma ita ƙaryar ma in aka duba kamar su Khawarij suke zama kabira, amma a ce ma ka ɗauki abin da yake malamai sun ce ƙaramin zunubi ne, amma ka dinga yin sa tare da izgili da raini, wannan izgilin da raini sai mai da ƙaramin zunubin nan babba. Kamar yadda babban zunubi, shan giya ko caca ko zina ko riba, idan aka haɗa shi ya taho an tafi da kunyar Allah da tsoron Allah da tsoron azabar Allah damuwa, sai babban zunubi ya zama ƙarami a idan Allah saboda girman Allah da aka yi. Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku kamar yadda muka faɗa, kullum a dinga la'akari da su a cikin abubuwa, a duba girman shi zunubin, a duba girman wanda ya hana a yi zunubi, sannan a duba girman azabar da zai wa wanda bai gafarta wannan zunubi. Idan mutum ya duba wannan sai ga ashe babu wani saɓa wa Allah da yake ƙarami, duk da cewa da akwai classification, akwai sagira, akwai lamam, duk za a zo kansu, amma ƙaramin zunubi idan ya haɗu da raina al'amarin Allah, da rashin kunyar Allah, da rashin ganin girman Allah, zai zama babba. Babban zunubi kuma yana iya zuwa ƙarami idan ya haɗu da waɗannan abubuwa. Saboda haka karatun da aka yi na jiya, malaman da suka nuna cewa wanda bai zunubi ba ya fi wanda ya tuba, abin da ake so shine a duba illolin da suka faɗa na zunubi. Kamar yadda a cikin misali Ibn Qayyim yake faɗa, yake cewa shi zunubi kamar guba ce, guba ce. Idan an sha guba za ta iya kai mutum ga halaka, mutum ya mutu. Tabbas wanda ya sha guba ya san cutar da shi za ta yi, za ta iya halaka shi. Tuba a matsayin magani yake wanda ake fata idan an sha za a warke. Shi kuma dawowa kan ɗa'ar Allah shi ne matsayin waraka. Amma idan mutum ya sha poison, ya zo ya sha magani, ba lallai ba ne idan ya warke ya dawo daidai yadda yake kafin ya sha poison ɗin. Ba lallai ƙarfin jikinsa ya dawo, lafiyar jikinsa ta dawo ba. Wataƙila hancinsa ya kyakkece, wataƙila ya masa wata illa wacce ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Sai dai mutuwa bai mutu ba, amma yana nan. Wataƙila kuma ya samu cikakkiyar lafiya ya dawo yadda yake. Wataƙila ma maganin da ya je bayan ya yi maganin poison, ya masa maganin waɗansu cututtukan da za su ke jikinsa waɗanda da bai san su ba.
Ya zama lafiyarsa bayan ya sha maganin tafi lafiyarsa kafin ya sha, amma babu garanti. Saboda haka mutumin da ya saba wa Allah ya tabbatar cewa idan bai tuba ba akwai tasiri mummuna akan wannan sabo. Yana kyakkyawan fata idan ya tuba an karɓi tubansa zai iya dawowa manzalarsa, amma ba shi da tabbas. Saboda haka kada mutum ya shiga saɓon Allah da ganganci. Wannan shi ne amfanin karatun jiya. Kada mutum cikin ganganci da saninsa ya je saba wa Ubangiji subhanahu wataala. To amma dukkaninmu mun san cewa duk ɗan adam mai sabo ne, ko ba da tun da babu ma'asumi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda Allah Ubangiji ya keɓance na manzanninsa daga ya katange daga saba Allah. To idan mutum ya saba din fa, sai aka ce to in ka saba to kuma sai ka tuba. Shi kuma abin da zai taimaka maka akan tuba shine karatun da za a yi yau, da za su nuna mana falalar tuba da alfanun tuba da alkhairin da yake cikin tuba. Amma ba a ce mutum ya je saboda izgili ya ce bari na saba wa Allah, in na saba masa na tuba ba. Ƙoƙari za ka yi dukkanin abin da ka san Allah ya hana ka da kai, duk abin da Allah ya ce ka aikata, ka aikata. Amma idan shaidan ya hau kanka ko zuciyarka ta fi ƙarfinka, ka je ka aikata wani abu wanda yake na saban Allah, to kuma sai ka ɗauko hanyar tuba. To ya ce wa ta'ifatun, faslun rarrabewa, wa ta'ifatun rajjahat ta'iba wa in lam tunkir ƙauna al-awwali akthar hasanatin minhu. Ta'ifa ta malamai su kuma suka rinjayar da wanda ya tuba, suka ce wanda ya tuba ya fi wanda bai zunubi ba falala da kusanci da Ubangiji, duk da cewa ba su inkarin cewa wanda bai zunubi ba ya fi lada. Saboda an yi magana cewa shi wannan wanda yake ta aikata hasanatu kullum aiki yake ana ninka masa sau 10, sau 10, sau 10, sau 10, sau 10. Kai kuwa da ka je ka juya ka bar aikin hasana, ka rasa wannan ribar, banda ma rasawa ka je ka fada ma cikin sayyi'a ka faɗi. Saboda haka wancan ya fi ka lada. Magana ba maganar lada bace, maganar kusanci ce da ɗaukaka a wajen Ubangiji subhanahu wataala. To wahtajjat bi wujuh, wannan da'ifa ta kafa hujja da fuskoki daban-daban. Ahaduha, ta farko, anna ubudiyyat at-taubati min ahabbil ubudiyyati ila Allah wa akramiha alayhi. Cewa ubudiyyat tauba, tuba, bautar ibada, bauta wa Allah da tuba tana cikin ayyuka na bauta da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi so kuma ya fi girmamawa. Fa innahu subhanahu yuhibbu tawwabina. Allah madaukakin sarki yana son waɗanda suke masu tuba, masu komowa gare shi idan sun saba. Walau lam takun at-tawbatu ahabba al-ashya ilayhi lamabtala bin dhanbi akrama al-khalqi alayhi. Ba dan tuba ta kasance ita ce mafi soyuwa a wajen Allah ba, da Allah ba zai jarrabi ɗan adam wanda shi ne mafi karamcin abin da ya halitta da zunubi ba. Wato abin da ya sa Allah ya jarrabi ɗan adam da zunubi shine yana so a tuba idan an saba, yana son tuba. Fali muhabbatihi li tawbati abdihi ibtala'u bidhanbi alladhi yujibu wuqu'a mahbubihi min at-tauba. Ai saboda san da Allah yake yi wa tuba, shi yasa Allah yake jarrabar bawansa da zunubi wanda shi yake wajabta masa ya faɗo zuwa tuba. In ka saba sai ka tuba, to in baka saba ba ko ba za ka tuba ba. Saboda haka san da Allah yake wa ɗan adam shi yasa yake jarrabarsa da zunubi. Idan ya aikata zunubin sai ya dawo cikin soyayyarsa. Wa ziyadata mahabbatihi li abdihi, wannan abin sai yake ƙara masa son bawansa. Fa inna litta'ibi indahu mahabbatan khassa, ai wanda ya tuba a wajen Allah yana da wata soyayya keɓantacciya. Abin da yake ƙara nuna wannan, ya ce alwajhu thani, fuska ta biyu, anna littawbati indahu subhanahu manzilatan laysat li ghayriha min at-ta'ati. Cewa shi tuba a wajen Allah subhanahu wata'ala yana da wani matsayi wanda Waninsa a cikin da'a, waninsa a cikin biyayya ga Allah, waninsa a cikin aikin alkhairi ba shi da shi. ولهذا يفرح سبحانه بتوبة عبده حين يتوب أعظم فرح يقدر. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake farin ciki da tuban bawansa lokacin da ya tuba a gare shi, fiye da wato mafi girman farin cikin da za a iya kaddarawa. Kama mathalahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi farhil wajidi li rahilatihi allati alaiha ta'amuhu wa sharabuhu fil ardi jawiyyati al-muhlika ba'da ma faqadaha wa ayyisa min asbabil hayati. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masala wannan da farin cikin wanda ya samu dabba samun wannan hadisin, wanda abincinsa da abin shansa yake kan dabba a cikin ƙasa wacce take babu ruwa a cikin ƙasa mai halakarwa, sannan ya fitar da rai akan zai same ta, ya fitar da rai ma akan rayuwa, ya zo ya ga dabban nan a kansa. Haka manzon Allah ya fassara wannan farin cikin da Allah subhanahu wata'ala yake idan bawansa ya tuba da farin cikin wannan bawa wanda ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Walam yaji hadha al-farhu fi shay'in min at-ta'ati siwa tauba. Wannan farin cikin bai zo a cikin wani abu a cikin da'a ba sai a cikin tuba, saboda girman tuba a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wa ma'lumun anna li hadha al-farhi ta'thiran 'aziman fi hali at-ta'ibi wa qalbihi wa maziduhu la yu'abbar anhu. Gaskiya kuma abu ne sananne cewa farin cikin Allah, to dole kuwa wannan farin ciki ya zama yana da tasiri mai girma a cikin halin wanda ya tuba da zuciyarsa da ƙarin da ba za a iya lissafi a kai ba. Ko ba haka ba? Ko mutum ne, babban mutum mai mulki ko mai sarauta ko mai arziki ko mahaifinka, aka ce ai yana farin ciki da kai, yana jin daɗin abin da kake, to ai akwai tasiri, ko ba haka ba? Idan mutum a wajen aiki ne aka ce ai oga yana yaba wa aikinka, to in an zo promotion wanda za ka yi lallai lallai za ka samu promotion, ko ba haka ba? Tunda shi oga wanda shi yana farin ciki da yadda kake aiki, to in an zo za a yi promotion zai ce ai wane ya iya aiki, ina jin daɗin aikinsa, a yi masa promotion. In za a yi promotion, duk farin ciki yana da tasiri mai kyau na ni'ima, kamar yadda baƙin ciki yake da tasiri mara kyau. To balle farin cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa in ake tsoron fushin Allah, in an ce wa ghadiba Allahu alaihi, aka ce Allah ya fushi, to kowa tsoron fushin Allah yake, saboda fushin nan akwai tasiri, akwai azaba mara karewa. To haka kuma farin cikin Ubangiji akwai tasiri shi ma na ni'ima da ɗaukaka da karamci da baiwa wacce ba za a iya tabiri a kanta ba. A ce har Allah ya yi farin ciki da kai da ya fi farin cikin wannan wanda ya rasa raƙuminsa sannan ya zo ya ganta, har dan farin ciki ya yi magana wacce zahirinta kafirci ne, ya ce Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka, amma aka ce ba a ba riƙe shi da wannan ba, aka yi masa uzuri, farin cikin ne ya kai haka, ya zama kwakwalwarsa ma ta yanke daga bakinsa, harshensa ya faɗa abin da ba shi ne a ransa ba. Manzo Allah ya ce ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. To a ce Ubangiji yana farin ciki da kai fiye da wannan, to ai ka ji daɗi, ko ka ji daɗi, akwai tasiri. To wa huwa min asrari taqdiri dhunubi ala ibadi, wannan yana cikin asraru na kaddara zunubai akan bayi. Fal abdu yanalu bit tawbati darajatan mahbubiyya, wato bawa idan yana tuba yana zuwa darajar abun so. Inna Allah yuhibbu tawwabina, haka Allah ya ce, Allah yana son masu tuba. Fa yasiru habiban lillahi, sai ya zama abun so ga Ubangiji, masoyi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-abda al-mufattana tawwaba. Ai Allah yana son masu yawan tuba, kuma Allah yana son bawan da in an ake fitina da zunubi, ko da shi aka fitine shi da zunubi sai ya tuba, kamar yadda zuwa cikin hadisin da muka kawo jiya. Alwajhu thalithu, fuska ta uku, anna ubudiyyata tawbati fiha min adh-dhulli wal inkisari wal khudu'i wa tamalluki lillahi wa tadalluli lahu ma huwa ahabbu ilayhi min kathir min al-a'mal adh-dhahira. Cewa ita ibadar tuba, don tuba ibada ne, ko? Tuba ibada ne. Allah ya umarce ka daga tuba. Ya ayyuhal tubu ila Allah wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna. Ko? Tubu ila Allah tawbatan nasuha. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. To duk irin waɗannan wato umarni Ubangiji ya ce a tuba, a tuba, a tuba. Saka aikatawa ibada ne. To ita wannan ibada ta tuba, a cikinta akwai wani abu na ƙasƙanci da karayar zuciya da ƙasƙantar da kai ga Allah da fadanci a wajen Allah wanda Allah ya fi son sa akan da yawa daga cikin ayyuka na zahiri. Mutum ya yi wa Allah laifi, ya san yi wa Allah laifi, ka san girman Allah nan, ka san girman ukubarsa, ka san abin da yake gabanka idan bai yafe maka ba, kuma ka san shi kaɗai ne zai yafe maka, kuma ka san ya ce maka da kai laifin nan ka je ka aikata. Saboda haka idan ma bai yafe maka ba, bai zalunce ka ba, adalci ya maka. Zuwa kai kana neman ya yafe maka akan karamci, akan falala, akan baiwa, kamar yadda muka faɗa a can baya, ba dan saboda ka cancanta ba. Ya ce ma kada ka aikata, ka aikata. Kuma ya ce idan ka aikata zan maka azaba. Saboda haka in ma ka zo ka ce ka tuba, in ya ga dama ba zai karɓi tuban ba. In ya ɗauke kai maka azaba, bai maka rashin adalci ba. Ka san wannan. To sai ka zo gabansa, ya Allah, ka hana ni zunubin nan, na sani, na je na aikata. Ba ni da wani ubangiji ba kai ba. Idan ka kama ni da zunubin nan, adalcinka ne, baka zalunce ni ba. Ni na zalunci kaina, ba dan halina ba. Zuciyata ta ja ni, shaiɗan ya fi ƙarfi na, ya je ya jefa ni a cikin abin da yake sabanka. Amma na yi nadama, na tuba, ka gafarta min, ka yafe min, na dawo. Allah kai ne Ubangiji, Allah kai ne Algafur, Allah kai ne At-Tawwab, Allah kai ne Al-Afu. Kamar da Aisha take cewa Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, a cikin hadith Musa sallallahu alaihi wasallam. Wannan watan kuma shine wannan watan wannan addu'a, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ba sai an jira Lailatul Qadr ba, kullum ai. To duk wannan abin da kake wa Allah, shi kuma Allah yana so. Wannan fadancin da kaskantar da kai da nuna masa kai bawa ne, baka da inda zaka je sai shi, shi kuma haka Allah yake so. Saboda me? Saboda shi Ubangiji. Shi Ubangiji. An gane? Idan mutum yana wato ba a misalin Allah da mutum ko wala mathal ala, amma ana yin misalai dan saboda hankali ya fahimci abin da ake a ga wai mutum ma kenan ba dai Ubangiji. Idan kana da wa, kai yadda cewa wanka ne, gwargwadon in ka kaskantar da kanka gare shi, ka ba shi girma, to shi kuma san ka yake ya kula da kai. Ko ba ka ba? Gwargwadon duk wanda yake gaba da kai, idan kai masa ladabi, to shi kuma zai kula da kai, yana so. Idan ko yana gaba da kai, ka zo ka dinga goga kafaɗa da shi, ka nuna cewa kai daidai kake da shi, baya so. An fahimta? To duk mutumin da yake da girma, Allah ya bashi girma, to kada ka zo ka ce kai zaka wulaƙanta shi, ka tirsasa shi, ka ce rashin kai. To idan kai masa ka ba zai ji daɗi ba. In ka bashi girmansa kuwa zai baka miliyon. To Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya mallake ka, shi ya halicce ka, kai ba komai ba ne, shi ya halicce ka daga turbaya, daga nutfa, daga alaka. Ya faɗa, ya faɗa ba ɗaya ba ga Qur'ani. Shi ya baka rayuwa, shi ya baka lafiya, shi ya baka arziki. Sannan ka ɗauki rayuwar nan da ya baka, da ƙarfin nan da ya baka, da dukiyar nan da ya baka, ka je ka aikata abin da baya so. Kai ko wane ne? Da me kake gadara? To ran da ka fahimci cewa kai fa ba komai ba ne, baka da wata gadara sai Ubangiji subhanahu wataala, ka dawo gabansa, ka san kai ba komai ba ne, bawa ne kawai, kuma shine ubangijinka, baka mallaki komai ba.
Shi ya mallaki komai. To a rannan shi kuma ka nuna masa ka yarda shi ubangijinka ne, shi kuma yana so, dama so yake bawa ya yarda bawa ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alfahari kullum da sunan bawan Allah. Kullum yana so, wato kuma duk wani mukami na girma da ɗaukaka, idan Ubangiji ya tashi ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambace shi da wannan kalmar ta bawa. Subhanalladhi asra bi abdihi layla, ranar Isra'i, ranar da aka tafi da bawansa ya tafi. Yana sallah a masallaci, lama qama Abdullahi yad'u, Abdullahi bawan Allah. An gane? Wato bawa, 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 bawa. A ranar tashin alkiyama, ashraful manazil, an je ana neman wajen wa za a je ya kai mu wajen Ubangiji subhanahu wataala. Kowa ka je wajen sa yana nafsi nafsi, kowa yana nafsi nafsi. A je wajen wannan, a je wajen Annabi Adamu, a je wajen Annabi Nuhu, a je wajen Annabi Musa, a je wajen Annabi Isa. Ƙarshe da aka gama Isa sai ya ce ni da bayan Allah ya ɗauke ni, mutane suka bauta min, suka ce min Allah ne, ni da aka ce min dan Allah, na je na kalli Allah, na je wajen Allah na muku da ce ni ma ta kaina nake. Ba fa shi ba, ba fa shi ba, amma suka ce sun ce masa Allah, sun bauta masa. Ya ce to shi koyi shi ma ta kansa yake, in ya je tukuna so yake fitar da kansa tukuna, so yake ya fitar da kansa.
Bauta masa da aka yi ma shi.
Kamar da ai haka za a yi a ranar, ai za a tambaye shi, ai ana tambayar sa sai mai da kai Allah yana tambayar Annabi Isa, kai ne kace? Sai da yake cewa in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, idan na faɗa ka sani, ka sani, ni ba abin da na gaya musu ban da su bauta maka. To sai ya ce musu, sai ya ce mana gaba gida ce idhabu ila Muhammadin abdin gufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Ku tafi wajen Muhammadu bawa, abd a wannan wurin, bawa wanda aka gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa da abin da ya jinkirta. Saboda haka in mutum yana son girma a wajen Allah, to ya kaskantar da kansa a gaban Allah. Gwargwadon kaskantar da kanka a wajensa, gwargwadon ɗaukaka, amma ba wajen mutane ba. Kar ka je ka wulaƙanta kanka a gaban ɗan adam. Ka ba kowa girmansa, amma kada ka ɗau wulakanci. Kada ka je ka bi ɗan adam akan sabon Allah. Allah ya maka martaba, Allah ya maka mutunci, kada ka wulaƙanta kanka. Shi yasa abubuwan da mutane suke yi na mutumin da ba shi da buƙatar roƙo ya je ya roƙo, da mutumin da yana ganin gaskiya zai kauce mata saboda tsoron wani, da mutumin da zai je yana munafunci ko yana gulma ko yana fadanci na mara amfani dan saboda neman abin duniya, duk waɗannan nau'i ne na ɗaukan siffa da ya kamata kawa Ubangiji ba ɗan adam. Babu wani mutumin da zai baka rayuwa sai Allah. Ba mutumin da zai maka abin da Allah bai maka. Kuma idan mutum ya san wannan, ya tsira. Duk wani ɗan adam ɗan adam ne, bai mallaki komai ba, ba abin da zai maka sai abin da Allah ya maka. Saboda haka idan mutum ya san wannan ma ya riƙe Allah, ya samu ɗaukaka a duniya da lahira. To saboda haka shi tuba yana cikin abin da yake taimaka maka wajen wannan kaskancin da riƙe Allah da fadancin wajen Allah wanda Allah yake so. Fa in zadat fil qadri wal kamiyya ala ubudiyyati tauba, fa inna dhulla wal inkisar ruhul ubudiyya wa mukhuha wa lubbuha. Ta wannan ƙari ne ma akan tuba, saboda shi kaskantar da kai da karyewar zuciya shine ruhin bauta. Ai bawa mallakarsa akai, dama bawa shine a ƙasa, Ubangiji shine a sama. Sau haka kaskantar da kai da karyewar zuciya da kwantar da kai gaban Allah shine tabbatar da cewa mutum ya yarda shi bawa ne. Idan kuma ka yarda shi bawa, kai bawa ne, to shi kuma ya yarda shi ubangijin kai.
To, kamar yadda zuwa cikin hadisi, sai da istighfar ko Allahumma anta rabbi wa ana abduk. Allah, kai ne ubangiji na, ni ne bawanka. Cikin hadisi. Alwajhu rabi, fuska ta huɗu, anna husula maratib adh-dhulli wal inkisar lit-ta'ibi akmalu min hali ghairi, cewa wato samun martabobi na ƙasƙantar da kai da karayar zuciya ga wanda ya yi tuba ya fi kammala akan wanda bai zunubi ba. Saboda mai mun yi magana akan martabobin ƙasƙanci, ƙasƙantar da kai da tsoro a karatun baya, cewa akwai ƙasƙantar da kai ga Ubangiji saboda wanda kowa yake ciki ko na rububiyarsa. Muka ce da musulmi da kafiri da fasiki da salihi da namiji da mace da babba da yaro da dabba da tsuntsu, duk muna ƙarƙashin rububiyar Ubangiji, ko ka so ko ka ƙi. Allah ne ya halicce ka. Yanzu nan idan Allah ya ce kar ka tashi daga nan, ba za ka tashi ba. Ana karatun nan sai zare ranka, in ya zare ranka shikenan, sai dai gawa, ko ba ka ba? In kai ciwo, sai shine zai warkar da kai. In ka je kai can neman arziki, kai ce sai ya ga dama ya baka, kuma kaddarin abin da ya ga dama zai baka. Shi ke saukar da arzikinsa daga sama, shi yake rabawa. Ruwan saman nan saukar da shi yake bi kaddarin. Kowane ɗigo da ya sauka, Allah ya da ilimin Allah ya sauka. Kowace ƙwaya ta fito ta tsiro, da ilimin Allah. Wannan rububiyar Ubangiji, dukkaninmu, ko mun so ko mun ƙi, muna cikin wannan bauta. Sannan akwai ƙasƙanci da yake zuwa na ubudiyya ikhtiyari, wanda bawa ne ya zaɓa, ya yadda cewa shi bawan Allah ne, bari ya abin da Allah ya ce. Allah ya ce kai sallah, ka je kai sallah. Ya ce ka sa goshi ƙasa, ka goshi ƙasa. Allah ya ce kai azumi, kai azumi. Ya ce kai hajji, kai hajji. Ya ce ka kyauta iyayenka, kyauta mahaifanka. Ya ce ka kyautata wa makwabci, ka kyauta makwabci. Kai mu'amala mai kyau, kai mu'amala mai kyau. Kai gaskiya, kai gaskiya. Ka yi saboda Allah ya ce ka yi. Wannan shi ma kaskantar da kai ne, saboda ka bi umarnin wanda yake sama da kai. Ko sannan akwai kaskantar da kai da aka ce na soyayya. Shi masoyi yana kaskantar da kansa ga wanda yake so. Saboda haka kana bawan Allah, kana son Allah, sai ka kaskantar da kanka ka yi abin da yake so. Ba ka sabawa Allah ka ce kuma kana son sa. Innal muhibba li amril mahbubi muti'u. Wanda yake masoyi to yana bin umarnin wanda ya yana bin umarnin abin sansa. In dai kana so, in kana son mutum ya ce ka aikata abu, to za ka yi abin da yake so. To balle Allah subhanahu wataala. To wannan duk mun taru a ciki. To amma wanda ya saba wa Allah, ya zo ya gamu da tsoron gamuwa da Ubangiji, ya dawo tuba ga Ubangiji, shi kuma yana da wannan martabar ta huɗu ta kaskantar da kai ga Allah, wacce ba wanda bai saba ba shi ita. Saboda shi akwai kaskanci na laifi, na mai laifi. Ka zo mai laifi ne, ka yi jarima, kuma an kamo ka, an kawo ka gaban abin nan tsuru-tsuru, ka tsaya ka yi laifi. To wannan kaskancin kana da shi wanda wani ka ba shi da shi. Saboda haka ashe zunubi in aka yi shi, in aka tuba, tuba yana baka wannan ƙaddarin na ƙasƙanci fiye da na wanda bai yi ba, wanda Ubangiji yana son wannan abu. To shine ya ce fa innahu qad sharaka man lam yuznib fi dhillil faqri. Kaga wanda ya zunubi yayi musharaka da wanda bai zunubi ba a cikin kaskancin bukatuwa ga Ubangiji. Kamar yadda muka faɗa, duk abin da kake buƙata wajen Allah kake buƙata, ko ka yi ko musulmi ne ko ba musulmi ba, Allah ne kana buƙatar, kana kai fakiri ne wajen Ubangiji. Sannan kaskancin ubudiyya wanda muka yi magana kai. Sannan kaskancin muhabba shine na uku. To amma wamtaza anhu bin kisarin ma'asiyati, Amma sai ya kuma wato keɓantu, wato ya zama yana da kuma additional excellence na cewa ya samu karaya ta zunubin Allah. Wallahu subhanahu aqrabu ma yakunu ila abdihi inda dhullihi wa kisari qalbi. Shi ko Ubangiji subhanahu wata'ala inda ya fi kusa da bawansa yayin da bawa ya kaskantar da kansa, zuciyarsa ta kare, kama fil athar isra'ili, kamar yadda aka samu cikin labaru na Isra'ila, na Bani Isra'ila, akan Annabi Musa, aka ce ya Musa ce, "Ya Rabbi, aina ajiduka? Ubangiji, a ina zan same ka?" Kala, ya ce, "Indal munkasirati qulubuhum min ajli." Zaka same ni a wajen wa'annan da zuciyarsu take karewa saboda ni. Wali ajli hada, kuma saboda wannan shi yasa a cikin hadisi aka ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusanci da bawa yake kasancewa ga Ubangiji sai na sujada. Wannan goshin naka, wannan goshin naka, wannan inda kwarjininka yake, inda kyanka yake, inda haibarka take, inda izzarka take, ran da sanda ka ɗauke shi ka dangana shi da ƙasa, turbaya, ka sa shi a ƙasa, to lokacin ka kusa da Allah. Sanda ka ɗauke shi ka sa shi a ƙasa don gaisuwa ga Ubangijinka. In ka zo sujada, ba kawai jungurawa ake ana ɗora goshi a ƙasa ana ba exercise kake yi ba. A'a, zuwa kai ka gaida mahaliccinka. Ka sa goshi na ƙasa ka cirsa shi, to a lokacin nan, shi yasa a lokacin nan ake addu'a. A lokacin kake roƙon Allah abinda kuma Ubangiji mai kalla la tuqihu wasjud wasjud waqtarib, kai sujjada ka kusance ni, kai sujjada ka kusance ni. Allah na sama, amma idan amma kai sujjada ka kai goshinka ƙasa shine mafi kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Amma da aka tambayi jariya aka ce na Allah, ta ce yana sama, amma goshin kai na ƙasa saboda me? So ka kai sanda ka je ka kai goshin ƙasa, lokacin nan kai kanka ka fi kaskantar da kanka gabansa, shi kuma lokacin ka fi ɗaukaka kanka, ka fi kusantarsa. Na'am. Wata ammal qaulan nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi an rabbihi tabaraka wa ta'ala. Ka duba faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ke ruwaito da ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Annahu yaqulu yawmal qiyamati, cewa ranar tashar kiyama Allah zai ce da bawansa. Wannan a saurari wannan hadisi da muhimmanci saboda wannan babin, kuma saboda halin da muke ciki a yanzu. Halin da ake ciki a yanzu na yunwa da kishirwa da rashin lafiya. Duk akwai su ko? Ana corona nan. Ga rashin lafiya, mutane ba su lafiya. Ga rashin abinci, ga talauci, rashin. Ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa ranar tashi alkiyama. Ibna Adam, ɗan Adam, istat'amtuka falam tut'imni. Na nemi ka bani abinci, ka hana ni. Ƙala ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji na, kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin. Yaya zan ciyar da kai? Kai ne ubangijin da kai. Ƙala sai ce me? Istat'amaka abdi falam tut'imhu. Bawana ya nemi ka bashi abinci ka hana shi. Bawana ya nemi ka bashi abinci ka hana shi. Masu hali ku ci tunani, makwabcinku yana jin yunwa. Miskini yana yunwa. Dan uwanku yana yunwa. Maraya yana yunwa. Ya zo ya ce a bashi abinci, ka kore shi.
Kana da shi, ka tara a store, ka ajiye, ka kore shi. Ya ce na ne, ya ce bawa na ya nemi ka ciyar da shi, baka ciyar da shi ba. Amma law at'amtahu la wajadta dhalika indi, da a ce ka bashi, da ka samu wannan abin a wajena a yanzu. To baka bayar ba, baka bayar ba. Me ka zo nema sanda na nema baka bani ba? Ya ce ibn adam, ɗan adam, istasqaituka falam tasqini, na nemi ka shayar da ni, baka shayar da ni ba. Qala, ya ce ya rabbi, kaifa usqika wa anta rabbul alamin, yaya za a yi na shayar da kai alhali kai ne Ubangiji da kai? Qala istasqaka abdi fulanun falam tasqihi, ai bawa na wane ya nemi ka bashi ruwa ya sha, ba ka bashi. Amma law saqaitahu lawajadta dhalika indi, da ka shayar da shi, da ka samu wannan a wajena. A lahira fa ake wannan, a lahira ake wannan, wanda da a ce za ka ruga duniya ka dawo, ko da duka store din zaka buɗe ka bashi, inda ka san za a yi maka wannan, da duk abin da ke store ɗinka da ka kwashe ka bashi. Amma ka je ka tara, kana ka zauna, ya zo kana kallon sa ya tafi da yunwarsa, kana kallon sa da shi wasa. To a ranar da za a tambaye ka, sai ka ji ina ma ka san wannan, da duk abincin da ke da ka fito da shi ka danka masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yanka akuya a gidansa, ya dinga ɗauka ya ba wannan karfata, ya ba wannan cinya, ya ba wannan, ya ba wannan, ya dinga ba, ya dinga ba, ba abin da ya ragu sai wani ɗan ƙashin haƙarƙari. Aisha ta ce yanzu ya Rasulullahi, yanzu akuyar nan gabaki ɗaya ka bayar da ita, baka bar mana komai ba sai wannan. Sai ce a'a, wanda muka bayar shi muka ajiye wa kanmu, wannan shi ne zai tafi. Me ma'ana wannan da za mu ci? Ci za ka yi kawai ka je ka ci, in ka ci ka je toilet ya tafi, shi ne kai wasting. Wancan wanda ka bayar shi ka ajiye, za ka gamu da shi a ranar lahira. Shi ne wannan hadisi. An gane? Kai kana gani ka bayar, amma ajiya kake, ajiya kake, ajiya kake, ajiya kake, sai ranar da ka tashi a gaban Allah sai ka ganta tal a gaban ka, an ninninka maka, an ce ga ajiyar ka nan da ka kawo wajen amintacce mai karamci wanda zai ninninka maka ita. Kai ka kawo mu guda ɗaya, ga 70,000 ɗin. To ya ce, to sai kuma Ubangiji ya ce, Ibn Adam, ɗan Adam, maridtu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka zo ka ziyarce ni ba. Qala ya rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin. Yace ya Ubangiji, yaya zan zo ne da ziyarce ka, duba ka, baka da lafiya, kai ne ubangijin da kai? Qala amma inna abdi fulanan marida falam ta'udhu, ai bawana wani yayi rashin lafiya baka je ka duba shi ba. Amma law uttahu la wajadtani indahu, da ka je ka ziyarce shi da ka same ni a wajensa. Fa qala fi iyadatil maridi la wajadtani indahu. Wato mun dawo karatun wancan bayanin da aka bashi, mun dawo karatun da ake da abin da yake so ya nuna da wannan hadisi. Sanda ya zo zancen marar lafiya sai ya ce la wajadtani indahu, da ka je ka ziyarce shi da ka same ni a wajensa. Wa qala fil it'ami wal isqa'i law wajadta dhalika indi. Amma wajen ciyarwa da shayarwa cewa da ka ciyar da shi da ka samu abin a wajena, ko da ka shayar da shi da ka samu abin a wajena. Amma da ya ce da ka je ka ziyarce shi da ka same ni a wajensa. Fa farraqa bainahuma, ya rabe tsakaninsu. Fa innal marida maqsurul qalbi walau kana man kana. Duk wanda ba shi da lafiya, duk wanda ke cikin ciwo, zuciyarsa a kare take, kowane ne shi.
Kana jiya? Zuciya ta kai. Kana ji. Kana roƙon Allah, Allah ya baka lafiya. Kai kaɗai ka san abin da kake ci. Ko baka yi kuka a zahiri ba, zuciya a kare take. Fala budda an yaksir mara saboda ciwo dole ya karya zuciya. Fa idza kana mu'minan qad inkasara qalbuhu bil maradi kana Allah. Idan bawa ne, mumini ne, zuciyarsa ta karye da wannan ciwon, Allah yana nan tare da shi. Wa hadha, ya ce to wannan, wallahu alam, Allah shi ne mafi sani, huwa sirru fi istijabati da'wati thalathati, shine sirri a cikin amsa addu'ar mutum uku, kamar yadda ya zo tabbatacce a cikin hadisi. Al-mazlumu, wanda aka zalunta. Manzon Allah yana cewa ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, tsakaninta da Allah babu hijabi. Duk wanda aka zalunta ya daga hannu ya ce Allah ka fita min da haƙƙina, wallahi Allah zai amsa. Babu hijabi tsakanin addu'ar wanda aka zalunta da Ubangiji. Saboda zuciyarsa ta kare, an fi ƙarfinsa, an zalunce shi, ya ɗaga hannu wajen wanda shi ne kaɗai ba wanda ya isa ya fi ƙarfinsa, kuma wanda kowa yake hannunsa, wanda kuma shi ne zai karɓa masa kansa. Ya ce Allah kana gani an zalunce ni, ka taimake ni. Anni maglubun fantasir. To na ɗaya kenan, wanda aka zalunta, Allah ya ce na karɓa addu'arsa. Wal musafir, da matafi, ya tafi ya rabu da iyalinsa, ya rabu da ‘yan uwansa, ya zuciya ta ba daɗi, zuciya ba daɗi, balle wanda kuma ya zama korarsa aka yi, ya zama ukhriju min diyarihim, wato tafiyar ma ba ta san rai ba, an raba, an tadda su daga gidajensu lokacin kamar yadda aka yi masa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga zaluncin ya haɗu da kuma gurbata ta tafiya, to kaga biyu, to addu'ar wannan Allah yana karɓa. Sannan ya ce wasa'im lil kasrati lati fi qalbi kulli wahid minhum, da kuma lisan, da kuma wanda yake azumi, shi ma addu'arsa karɓaɓɓiya ce saboda kare take cikin zuciyar duk wanda yake ciki. Haka mutumin da ya zama ana cikin azumi kuma yana kan tafiya kuma yana kan ansa da kishi wannan guda uku, sai ya addu'a, duk addu'arsa karɓaɓɓiya ce, karɓaɓɓiya ce. To saboda me? Wannan kare zuciyar take cikin kowane cikin su. Fa inna gurbatu musafir wa kasratuhu mimma yajiduhu al-abdu fi nafsi. Ai bakuntar matafi da karewa zuciya na cikin abin da kowane bawa yake gani a ransa. In ya tafi ya rabu da iyalinsa, yana tunani, ya rabu da 'ya'yansa, ya rabu da mahaifansa, yana wannan abu. Wa kadhalika as-sawmu fa innahu yaksiru suratan nafs sabu'iyyatul hayawaniyyati wa yudhilluha. Haka azumi shine yake karya surar rai ta farauta da dabbanci, abinda desires na zuciya da duk sai su taushi. Abubuwan da kake so da wanda in kana cikin ƙarfinka kake so ka yi, kana so aka je kai fada, kana so ka je kai wata aiki na dabbanci, kana so, duk azumi sai ya raunanar da wannan. Wato shi yasa Allah yake gaba addu'a su. Wal qasdu, abinda dai ake nufi da wannan, anna sham'atal khairi wal fadli wal ataya inna ma tunzalu fi sham'adanil inkisar. Ai candles da suke haska, candle wannan na alkhairi da falala da kyaututtuka da wajen baye baye na Ubangiji, ana saukar da su ne a cikin candlesticks. Su ne sham'adan, ba sai ake kanta ba, na inkisari, na karayar zuciya. Wato ma'ana dai, wanda yake son alkhairin kusanci da Ubangiji da falalar Allah da bayan Ubangiji, to ya ɗauka wa kansa ƙasƙantar da karayar zuciya da ƙasar kai wajen Ubangiji. In dai ka kaskantar da kanka, Ta kuma za ka samu wannan falalar. To shi ko zunubi ya karya maka zuciya, sanda ka zo tuba daga zunubi, zuciyarka a karye take, a wannan lokacin ake samun falala da ataya. Ku tuna su suna kafa hujja ne akan falalar wanda ya tuba. Suke nuna kusanci da Ubangiji, wato magana ta wuce maganar lada 1 2 3 4, magana ce ta soyayya, ta kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Walil asi ta'ibi min dhalika nasibun wafir. Wanda ko ya saba wa Allah kuma ya tuba, yana da nasibi mai yawa akan wannan. To alwajhul khamis, fuska ta biyar, wacce kila wannan fuskar ba za mu iya gama ta ba kafin lokaci, gama dai za mu shiga insha Allah. Anna dhanba qad yakunu anfa'a lil abdi idza iqturinat bihi tawbatu min kathir min at-ta'ati. Cewa zunubi zai iya zama wani sa'in ya fi amfani ga bawa idan an haɗa shi da tuba. Ya zama ya fi amfani akan da yawa daga cikin aiki na da'a. Ba fa zunubin kansa ba zallasa, zunubi idan an haɗa shi da tuba. Ko saboda masu fahimta a maimaita, idan aka saba wa Allah aka tuba, ba a saba wa Allah a cigaba da saban Allah ba, aka saba Allah aka tuba, to wani lokaci wannan zunubin da aka yi aka tuba zai zama ya fi maka amfani akan rashin yinsa. Wa hadha ma'ana qawli ba'd salaf. Wannan yana cikin wannan shine ma'anar maganar wasu daga cikin magabata, suka yi cewa qad ya'malu al-abdu dhanba fa yadkhulu bihi al-janna wa ya'malu ta'ata fa yadkhulu biha an-nar. Bawa fa zai iya aikata zunubi ya shiga aljanna da wannan, kuma ya aikata da'a ya shiga wuta da wannan. Qalu, aka ce, wa kaifa zalika, yaya haka? Qala, ya ce, ya amalu dhanba fala yazalu nusba ainihi. Ya aikata zunubi, ya bar zunubin nan a kaidarsa, kullum yana kallon sa, in kama wa in qa'ada wa in masha, yana tsaye, yana zaune, yana tafiya, kullum yana tuno sabawa Allah da yayi. Kullama zakarahu ahdatha lahu tawbatan wastighfaran wa nadman. Kullum ya tuno wannan zunubin sai ya haifa masa tuba da neman gafara da nadama. Kullum kana tuno abin da ka saba wa Allah, kullum ka tuno kana neman gafarar Allah, kullum kana nadama akan saba wa Allah, kullum kana neman Allah ya yafe maka. Fa yakunu zalika sababa najati, wannan sai ya zama shine hanyar kubutarsa daga azabar Allah. Wa ya'malu hasanata, sai kuma yayi wani aiki ko yayi aiki na gari, yayi sadaka mai yawa, ko ya sada zumunci, ko ya wani aikin alkhairi, shikenan fala tazalu nusba ainihi, ya zama wannan abin yana nan a idansa, shi yake ta kallo, in kama wa in qa'ada wa in masha, yana tsaye, yana zaune, yana tafiye, kullum yana tinkahon cewa ai shi yayi kaza, ai shi ya ciyar da mutum 1000, yana ji a ransa, yana takama. An gani? Ko kuma ai shi ya je ya fitar da wani daga kurkuku, yana ji da kansa. To kullum abin da yake nan, kullama zakaraha awrasatu ujban wa kibran wa minna. Kullum ya tuno ta sai dinga al'ajabi, ka amma abin nan da yana da kyau, kawai wai zai yi abin da ne, yana girman kai. Wakil ma yana goranta wa mutanen, ai ni ne musu. Kullum ya gansu gane ki, ka wani da wani yaron can maraya ne, ni na kai shi makaranta, ka gan shi yanzu yana da aiki. Ko yara ne yan marayu guda 10, ba dan ni ba da ba za su yi komai ba, ka gan su yanzu sun gama university. Ka ga duk aikin alkhairi ne, aikin alkhairi ne wanda ya isa ya kai mutum aljanna, amma saboda ka sa shi a idanka kana al'ajabi, maimakon ka gode wa Allah. To yanzu kai da kai Allah ya sa marayan ba, kai da kake gadara cewa ka yi wa marayu, da kai ne aka haifa marayan almajiri ya zafi, ba za ka san cewa Allah ne Ya kai ka inda har ya baka abin da za ka yi wani ba. Shi ya kaddara maka wannan tunanin, ya baka ikon kai, ya shirye ka zuwa yi. Ka gode masa da ya baka wannan damar. Ka san ba yin ka ba ne, yin sa ne, ka samu lada, amma sai ka je kana jin cewa ai kai kai. To wannan abin ta konu sababa halaka, sai ya zama sababin halakarsa. An gane, zaka mutum zai iya zunubi. Idan ya yi zunubi ya dinga tunawa, yana nadama, yana nadama, yana neman gafara Allah, yana tuba, wannan karyewar zuciyar da koma wajen Ubangiji ya zama shine hanyar shiga sa aljanna. Mutum kuma sai ya zo ya aiki na alkhairi, ko kuma ya zo bai sabo ba, ya dinga kallon kansa akan shi bai saba wa Allah ba, ko kuma shi ya aikata abin alkhairi, yana goranta wa Allah wannan, yana goranta wa bayi shi, yana ganin shi wani abu ne. Wannan gorantawar da wannan ujubin da wannan kibirin sai jefa shi a wutar jahannam. An gane ko? Fa yakunu dhanbu mujiban litarattubi ta'atin wa hasanatin wa mu'amalatin qalbiyyatin, wato sai ya zama zunubin nan ya wajabta wato rattaba da'o'i da ayyuka na kyautatawa da mu'amala ta zuciya da ake da Ubangiji, min khawfi min Allah, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wa haya'i minhu, da jin kunyar Allah, wa idraki bayna yadayhi munakkisan ra'sahu khajilan bakiyan nadiman mustaqilan rabba. Wato mutum ya zo yana gaban Ubangiji ya kwantar da kansa, yana jin tsoro, yana jin kunya, yana kuka, yana nadama. Wa kullu wahidin min hadhihi al-athari anfa'u lil abdi min ta'atin tujibu lahu sawdatan wa kibran wa izdira'an bin nasi wa ru'yatahum bi aini al-ihtiqari. Kowanne daga cikin wannan abubuwan ko na tsoron Allah nan da kaskantar da kai da kunyar Allah da yake ji ya fi masa amfani akan da'ar da mutum zai yi ya dinga sa masa ji da kai da girman kai da alfahari da yi wa mutane kallon wulaƙanci, kana ganin cewa kai kafi su, kai kafi su, kai kana yi su ba sa yi, ko su suna aikata zunubi kai baka aikata zunubi. To wannan ganin da kake yi shine zai jefa ka cikin halaka. La raiba anna hadha al-mudhniba khairun inda Allah wa aqrabu ila an-najati wal fawzi min hadha al-mu'jabi bi ta'atihi. Babu shakka wannan wanda yake ya aikata zunubin nan ya tuba, to ya zama mafi alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya fi kusa kusa da kuɓuta daga azabar Allah akan wancan wanda yake al'ajabi da da'arsa. To lokaci ya za mu tsaya cikin tsakiyar wannan magana ta fuska ta biyar. Shi ma a wannan ya kawo fuskoki guda 10. Allah da gobe insha Allah za mu karasa su. Kamar yadda aka faɗa, karatun jiya da ya yi magana akan falalar wanda bai sabo ba akan wanda ya sabo, a duba shi da idan illar zunubi da cutar da take yi da guba da ya zama kamar guba ne wanda in ka sha shi zai kai ka ga halaka. Saboda haka a guji sabawa Allah, a ji tsoron sabawa Allah. Amma dukkaninmu masu sabo ne, kullukum khata'u, babu wannan mutum wanda baya sabo. To idan an fada saban nan kuma sai kuma a duba amfanin tuba, sai a tuba. Wannan shine amfanin wannan karatu da ake kuma a wannan wata na azumi, wannan wata mai albarka, wata na karɓar tuba, wata na gafara, wata da ake ɗaure shaidanu waɗanda suke jefa cikin sabon Allah, da zama kuma tarbiyya da insha Allah bayan Ramadan din za a ci gaba da ayyuka ne na zuciya. Wannan littafi abin da ke karantarwa ke ni ba littafi ba ne na fikihu da zai dawo da ake azumi da ake karya da ake sallah. Ayyuka ne na mu'amalar zuciya da Ubangiji subhanahu wata'ala, wacce idan babu ita aiki baya tafiya yadda ya kamata. Jiya bayan mun yi addu'o'i na su marigayi Ciroma da ya shekara 20 jiya, Bayan an tashi karatu aka tuna min cewa a jiya Khalifa Malam Isa Rabiu ya cika shekara 2 da rasuwa. Allah ci kansa ya gafarta masa, ayyukan da ya yi na taimakon Alƙur'ani da addini, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya ci sa'a ya bar zuri'a wacce ta tsaya akan irin aikinsa. Gashi cikin wannan COVID na muna ganin abin da ɗansa Abdulsamad yake yi da abin da yake a ƙasar nan gaba ɗaya da Kano, kowa na alfahari da su. Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya sa dukkanin musulmi ai koyi da abubuwa da aka yi na alkhairi, kuma ya yafe mana abubuwan da bai sani ba na kusakurai tsakaninmu da shi da tsakaninmu da bayan Allah. Duk wanda suka rasa rayukansu, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya, Allah ba su lafiya. Wannan annobar, Allah Ubangiji ya mana maganin ta. Allah ya kyautata mana shugabanninmu. Ubangiji ya dora mu akan makiyanmu. Allah Ubangiji ya tsaya mana, ya taimake mu kan dukkanin abin da muka tsaya a kai na daidai na shari'a. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.